Kai, ku dakata, na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba. Tafiyan nan ba za ta yiwu ba, zai yi ba mu rayu a haka. Na rantse da darajar Allah ba zai yiwu ba mu rayu a haka. Mutane an ɗau rayuwar mutane kamar dabbobi, ana kashe mutane kamar dabbobi. Yanzu ma bala'in ya hauhawa, ya ƙaru, bala'i ya ƙaru yanzu. Kana ɗaki, kana gida kwance, yunwa za ta kashe ka. Wannan wani irin bala'i ne? Fiya wata, fiya wata, ruwan fiya wata, yanzu wannan fiya wata ya gagari mutum. To na rantse da Allah ba zai yiwu ba.
Dole mu fito mu faɗa
Ba zai yi ba, ba za mu rayu a haka ba. Na rantse da Allah, shugabanninmu
Dole mu fito mu faɗa muku gaskiya dan mai cin uwarku, dan katan uwarku.
Shugabanninmu, idan za ku fito ku ɗau mataki akan wannan yanayin da ƙasa take ciki, ku fito ku ɗau mataki.
Yawwa ne.
Kai wannan mutumin, kai wannan wa yake da suna, wannan Kashin Shatiman, idan wannan tsohon baya kishin arewa, kai me zai hana kai kishin jihar ka? Me zai hana kai kishin yankin ka? Shikenan sun tsaya sun abin nan, sun je sun ɗauko ka kawai, kun zo abin da aka ga dama ake yi ma mutanen arewa. Me yasa ba a yi a kuɗin? Wannan rihe bodojin da waye, menene yasa ba a yi a kudu?
Kuma kai Fir'auna ba.
Idan shi ba zai ba ya tsani mutanen arewa, shi Tinubun, kai menene zai hana? Kai menene zai hana ka ji tausayin al'umma ka, mutanen jihar ka?
Duk kafircin mutum dai ba zai kai Fir'auna ba.
Na rantse da Allah ba zai yi ba, ba za mu rayu ba a haka. In za ku ɗau mataki, kawo mana ƙarshen wannan yunwa, ku kawo mana.
Duk kafircin mutum dai ba zai kai Fir'auna ba. Duk kafircin mutum dai ba zai kai Fir'auna ba.
Ba zai ba a dinga kashe iyayenmu a banza. A bi ka a harbe, yunwa ta zo ta kashe ka, da wani mutum zai ji?
Duk kafircin mutum dai ba zai kai Fir'auna ba.
A ɗaukan mana mataki, a ɗaukan mana mataki.
Yawwa. Fiye wata ya gagare mu.
A ɗaukan mana mataki.
Da ruwan gora ne sai wane da wane.
Idan kau ba haka ba, na rantse da girman Allah.
Amma fiye wata ₦50.
Idan kau ba haka ba, na rantse da Allah, idan muka fara, wallahi ba za a ji daɗi ba.
Haba Najeriya, haba, abin ₦5.
Don haka a ɗaukan mana mataki. A